Ba kai komai ba, ƙoƙari ake yi lallai a tabbatar da duniya kai ɗin nan mai laifi ne a siyasar Najeriya. Saboda haka to a lokacin da Shehu Buba shi ma gwamna yake nema a Bauchi, a lokacin da Bala yana da ɗan takarar da yake so ya tsayar takara, ko da Shehu Buba kwata-kwata ma ba su haɗa wani hanya ba, Shehu Buba bai da alaƙa da wani Bafulatani, dole sai an nemo wani abu mai kama da abin da za a yi blackmailing na Shehu Buba saboda maganar takarar gwamnan da yake son ya yi a Bauchi. Wannan shine mu abin da muke zargi. Saboda haka duk mai ganin cewa mu abin da muke faɗa, a'a, muna ba da kariya ne ga su Malam Nuhu Ribadu, muna ba da kariya ne ga su Shehu Buba. Idan ka isa, ba maganar muna ba da kariya ba, dalilai zaka kawo. Kuma abin mamaki, da yawan ku daga cikin ku masu wannan surutan, akwai waɗanda a Abuja nan suke, amma su Aminu J Town suke tafiya kotu. Tunda ko shekaran jiya ga Aminu J Town ya buɗe ƙofar motarsa, ya nuna wa mutane, ya haska mutane, ga su a Federal High Court. Su Barista Hamza Dantani suke zuwa kotun nan, su Ibrahim MJ ne ko wane ne, ina je ban mata sunansa ba, su suke zuwa kotun nan. Amma yawanci cikin duka masu fitowa su yi zage-zagen nan, su yi rantsa-rantse, su dinga ƙoƙarin lallai sai duniya ta yadda cewa ta yadda da abin da Kibanna ya faɗa. Ba na jin cewa a cikinsu, a cikin duk mutum 100 a cikinsu akwai mutum 10 da suke iya zuwa kotun nan ranar da ake wannan shari'a. Ya kamata mu dinga kanmu adalci. Ya kamata mu san halin da arewacin Najeriya take ciki. Muna cire wuka muna daɓa wa cikin mu, amma ba mu sani ba. Saboda haka ita gwagwarmaya ba zafin kai ba ne. Eh, zafin kai na cikin gwagwarmaya, amma ya kamata duk mutum, duk gwagwarmayar da zaka yi, duk abin da zaka faɗa, akwai kwashe-kwashen maganar, tarkacen maganar da in sun zo bakinka kana iya zuwa ka zubo su, kana iya faɗar su. Amma waɗannan maganganun, ka yadda cewa lokacin da ka yi kwashe-kwashen maganganu waɗanda ba ma irin na Kibanna ba, irin waɗannan da ake tuhumar Kibanna da su, ka yadda in ka yi kwashe-kwashen maganganun ka, in aka wayi gari aka zo aka haska maka cewa kaza da kaza da ka faɗa ba daidai ba ne, ka karɓi gyaran ka. Wannan na maganar kwashe-kwashen maganganu. Ballantana maganar da zaka kalli wani ka alakanta shi da mutanen da suke kashe al'umma da bindigu ba dare ba rana, mutanen da suke kidnapping din mutane ba dare ba rana. Ba ka da concrete hujjar da duk duniya duk inda ka ajiye ta ba wanda ya sai masa maka, ka zo da ita ka gani. Sannan a yanzu duk da kuke ta ihun nan kuke cewa Kibanna yana da hujjoji, ku ne kuke faɗan haka. Yanzu idan aka ce yanzu a kotun da ake, in an ce Kibanna ya kawo mutanen da suka bashi waɗannan audios ɗin da wannan bidiyo ɗin, wallahi Kibanna ba zai iya kawo su ba. Sannan ya aka yi kuka tabbatar cewa waɗannan mutanen da suka ba da waɗannan hujjojin adalan mutane ne waɗanda za a iya karɓar shaidar su? Kuma a ƙarshe, mutumin da yake sanata, wanda sanatan nan majoritin yan uwansa yan Fulani ne, wanda ko da ba Sanata Shehu Buba ba, ga Sanata Barau Jibrin nan, ka je ka ga inda Sanata Barau Jibrin yake tara mashina. Sai akwai lokacin da Barau Jibrin sai tara mashina sama da mashin 500, sama da mashin 500. Haka da aka haska gidan Shehu Buba aka ga mashin sama da mashin 100 kaza. Yanzu wannan shine waɗansu suke ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da waɗannan mashinan da aka haska mashina ne waɗanda ake ɗauka a raba wa 'yan ta'adda. Sannan duk ɗan Fulanin da aka gani, kuma kun gamsu kun yadda saboda rashin adalci irin naku. In an ga ɗan Fulani gidan Shehu Buba ya yi shiga irin ta 'yan Fulanin daji, ya yi shiga irin ta Fulanin ƙauye, abinda kurin ake kaddarawa wannan ɗan Fulanin ɗan ta'adda ne. Haka aka yi wannan rashin mutuncin 'yan Fulanin da suka je Saudi Arabia wannan shekaran, da yawa aka dinga hasko su a jirgi, abinda aka dinga cewa 'yan ta'adda sun yi kidnapping sun samu kuɗi sun tafi Saudiya. Yanzu kowa a Najeriya yana da kuɗin da zai tafi Saudiya, kowa yana da kuɗin da zai bushasha, amma ba Fulatani bai da kuɗin da zai bushasha, bai da kuɗin da zai yi washe gare walle ɗinsa, sai dai in ɗan kidnapping ne shi, sai dai in ɓarawo ne shi. Haka yanzu aka ɗauka waɗanda Fulanin nan su suke da shanu, kowa ya yadda ya san wannan. Kuma ka ci ƙarya ka kwana da yunwa, ka ce wai kidnapping ɗin da ake a Najeriya a yanzu gaba ɗaya wai shanun Fulani sun ƙare, ba su da shanu ko ɗaya. To sai su waye masu shanu? Mutanen da tun talatala suna da dukiya. Saboda haka duk abin da za mu yi mu dinga yin adalci. Kuma idan za ka ce wannan, idan mutum zai fito ya ce wannan maganar da muka yi, da muke yi, biyan mu aka yi, sa mu aka yi, da abin da za ka faɗa ka faɗa. Wataƙila kai ne abin da kake faɗa, abin da kake karewa, wani ya sa ka kuma wani ya biya ka. Amma na rantse da Allah, babu wanda ya kira mu ya biya mu, babu wanda ya sa mu ya ce mu zo mu faɗi waɗannan maganganun. Amma maganganu ne na adalci, maganganu ne waɗanda suke ku abin da kuke faɗa ba zai taimaki Kibanna ba. Domin abin da kuke faɗa kuna ƙara tabbatar da duniya cewa Kibanna abin da ya faɗa, blackmailing ɗin mutanen nan da Kibanna ya yi, kuna ƙara jaddada shi. Sannan kuna ƙara tabbatarwa da ƙasashen duniya cewa da gaske ne A cikin gwamnatin Najeriya ga wane da wane su ne waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, haka kuka faɗa. Wanda kuma na yi ƙalubalance ku har yanzu kuma ba ku iya bani amsa ba. Na ce in wani ya isa ya fita ya gaya mun, kafin Shehu Buba da Nuhu Ribadu da Bello Matawalle, kafin su zama su hau mukaman da suke kai a yanzu, wane ne yake sponsorin 'yan bindiga a baya? Wa yake sponsorin? Ko a'a, na ce da su suke sponsorin ɗin 'yan bindiga, kuma yanzu ma su suke sponsorin ɗin 'yan bindiga. Ya kama wannan magana ce ta wannan magana ta adalci shine ku kun san su waye suke sponsorin na 'yan bindiga. Kun san ƙasashen duniya ne, jami'an tsaron mu sun faɗa. Zamanin Buratai an faɗa. Zamanin kafin General Christopher Musa ya sauka daga mukami, ya taɓa yin magana mai kama da wannan cewa akwai hannun waɗansu ƙasashe a cikin harkar wannan masu kashe mutane, 'yan bindiga, ko ka ce banditiri da barayin da wannan 'yan Boko Haram. Kowa ya san wannan. To amma ni abin da na fahimci, mutane kurin ba ruwansu da ayar "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kai ba ruwanku da ita. Kun fito ku ci mutuncin mutane da sunan gwagwarmaya, da sunan kurin ku nuna duk wanda kuka ga dama ku ce dan ta'adda ne, saboda 'yan comment section ku tafa muku. Ni ko na rantse da Allah, dan comment section bai isa ya canja mun ra'ayi ba. Dan comment section yayi kaɗan wai ni in dinga duba me na faɗa ya yabe ni, me na faɗa ya tafa mun, wallahi bai isa ba. Dan ni idan na magana na shiga ma na ga yan comment section kowa ya bona yake, billahi lazizi nake kamar in sauke bidiyon, saboda na san na sauka shoulder. Amma ka'idar dan comment section, in kana son ka gane abin da ka faɗa gaskiya ka faɗa, adalci kai, in bayan ka yi magana ka je comment section ka ga suna zagin ka, to ka ta tabbata abin da ka faɗa gaskiya ne. Saboda haka mu dinga kan mu adalci. A lokacin da 'yan kudancin Najeriya a cikinsu duk wanda ya samu mukami ƙoƙari suke su kankame nasu, yana musu baya musu kankame shi suke yi. Domin mai ko yaya ko daidai da ƙwayar zarra su amfana da abin da ya samu yake samu a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha. Amma mu banda mu, amma mu duk sanda namu ya samu wani abu, ƙoƙari muke a haɗa kai da mu a zo a ci mai mutunci, a ce bai iya ba, bai isa ba, dan iska ne. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba, kuma wannan ba zafin kai ba ne ba, wannan tumasanci ne, wannan abu ne wanda yake ba zai haifar wa da arewa ɗa mai ido ba. Kuma ko kun sani, ai an san waɗanda suka dinga sponsorin 'yan bindigar tun a baya. Me yasa ba ku yi zanga-zanga kun fita ba lokacin da aka ce America tana ɗaukar nauyin 'yan bindiga? Ya kamata inda da gaske kuke sai aga kun yi zanga-zanga kun fita kun nuna duniya cewa America gashi dan majalisar ta ya faɗa gashi da hannunta. Amma ba ku yi zanga-zanga kan America ba. Okay, ido wa kare na wanda kake gani kullum. Sai waɗanda su suke jagoranta ku, waɗanda idan kun ce suke suna ɗaukar nauyin 'yan bindiga, ƙasashen duniya sun samu dama, abin da suke so kenan. Saboda haka da wannan muke kira ga al'ummarmu, muke kira ga matasanmu da a ji tsoron Allah. Duk wani zafin kanka da zaka yi a social media yana da kyau. Akwai kalar maganganun da in an zo kansu, in baka da hujjoji masu ƙarfin gaske, ya zama maka wajibi, ba wai a wai sai ka ga dama ba, wallahi ya zama maka wajibi kai ka taka kanka burki a kansu. Domin idan ka ɗauka ka yaɓa wani, ba maganganu wani wanda zai iya yadda da su. Sannan a ƙarshe akwai wani wanda na gan shi, wai tambayar da yake yi, wai na zo na yi magana akan yaron da ya baki wannan waɗancan bidiyoyin nan da sauransu. Na yi magana na ce an taɓa zuwa wani taro na ga yaron a wurin, ya zo ya same ni ina tsaye a wurin taron. Wannan gaskiya ne. Kuma duk waɗanda suka je taron da na je ɗin na ce na haɗu da yaron sun san cewa yaron ya je wurin taron. Amma wancan wai abin da yake tambaya ta, wai me ya haɗa yaron da Shehu Buba har yaron ya ce wa Shehu Buba ya bashi, wai yana neman kuɗi a gurin Shehu Buba. Wato kai yanzu in na fahimci ka, kai wannan tambayar da kake, kana so ƙoƙarin ka tabbatar kurin dole Shehu Buba dan ta'adda ne. Saboda in ba dan ta'adda ba ne, ya aka yaro ne mu kuɗi a nasa? Saboda kai kwakwalwar ka dusa ce a ciki. To mantawa ne ma lokacin abin da ya faru, ba wai ina son in bare komai in faɗa ba ne ba, a'a, amma a taƙaice shi yaron karatu ake so ya yi saboda ya tsaya da kafafuwansa, shi kuma baya son yin karatu, yana son a bashi kuɗi ne kurin ya je ya bushasha. Shi kuma Sanata Shehu Buba ya ce in dai haka ne, in dai ba zai karatu ba, ba zai bashi kuɗi ba. Wanda ya ce wa shi yaron nan da yake ƙoƙarin da ya zo ya yada wannan faifan bidiyon na yi masa sharri, na yi masa sharri ɗin nan, yaron da Sanata Shehu Buba ya ce karatu zai yi, Shehu Buba ya ce daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100 in yana da ita, yaron in dai zai yi karatu zai daure, zai tsaya masa ya je ya karatu. Yaron kuma ya nuna ba karatu yake so ya ba. Me sanata zai masa? Saboda haka to da sanata ya gane cewa yaron nan ba so yake karatu ba, so yake shiririta, dole sanata haka zai haƙura ya ƙyale shi. Saboda in ya bashi kuɗin ma ya lalata yaron, yaron ya lalace kenan. In ka bashi kuɗi, abin da kake jin tsoro shi zai faru.
Saboda yaron bai sami yadda ke so ba, wai a'a, wai yaron ya me ne ake yi a gidan Sanata Shehu Buban da gida ne fa wanda mutane suna shiga, gida ne wanda mutane suna shiga, gida ne na sanata wanda kurin dai ka je gurin ba irin Abuja bane bare ka ce in yana da gida Abuja, amma wancan gidan da ake haskawa Kaduna ne, wanda in kana ba sanata ba, dan majalisa, in kana dan majalisa gidanka baya rabo da mutane, sai dai mutane ba san gidanka ba. Amma saboda tsabar rashin adalci, mutum yana sanata, an zaɓe shi, mutanensa sun zo gidansa dan ya taimake su, amma kurin wani ya ɗauko faifan bidiyon su kurin ya zo ya haska, kurin sai a ce to wa'innan mutanen tunda an gansu Fulani, kurin a ce 'yan ta'adda ne. Wannan shine adalci a gurin ku. Saboda haka mu muna ni ina nan akan makana. Duk dalilan da ake kawo na cewa su Shehu Buba suna da hannu a ta'addanci, ni ban gamsu ba. Kuma duk wanda ya fito, duk abin da zai faɗa, mu za mu zo mu warware, mu karyata ka. In kana da dalili mai ƙarfi ka kawo, ba irin dalilin ki wannan ba, domin shi ma ki wannan ya yi da dalilin sa bai da ƙarfi, shi ma ya sauka daga kan wannan dalilin. To a lokacin da shi kansa ki wannan ya haƙura da nasa dalilin, kai da za ka kawo mana dalilin ki wannan kuma sai mu gamsu da kai. Allah ya nuna mana daidai ya bamu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya bamu ikon kauce mata.